Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu ji cewa yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani ya gana da shugabannin Kiristoci na faɗin ƙasar, kamar yadda ya gana da sarakuna da kuma malaman addinin Musulunci. Shugaban ƙasan dai ya gana da waɗannan Kiristoci ne domin sanar da su yadda ƙasar take tafiya da kuma abubuwan da suka cimmawa da kuma abubuwan da suke son cimmawa. Ya yi musu bayanai dangane da zaman lafiya da kuma yadda za su wayar da al'ummansu wajen ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiya. A cewarsu, sun ce sun ji daɗin yadda shugaban ƙasan, shugaban majalisar ceton ƙasan ya gayyato su kuma ya yi musu bayani. A cewarsu, shugaban ƙasar mutum ne mai sauƙin kai kuma mutum ne mai ansan shawarwari kamar yadda suka faɗi. Kuma a cewarsu shugaba ne wanda baya nuna ɓangaranci dangane da mulkin nasa. Shugaban ƙasan ya yi musu bayani dangane da ci gaba da aka samu a ƙasar da kuma hanyoyin da su ma malaman na addinin Kiristoci za su taimaka wurin ci gaban ƙasan, wurin zaman lafiyan ƙasan. Malaman sun ci gaba da faɗin cewa wannan zama yana nunashe su da cewa an san da zamansu a ƙasan kuma an san irin ayyukan da suke gudanarwa na dangane da wayar da hankulan jama'a, wayar da kan jama'a dangane da wannan mulki nasu, don ganin cewa ƙasar ta zama mai cikakken 'yanci na kanta ba tare da wasu ƙasashe sun shiga cikin lamuran nasu ba. Shugaban ƙasan ya yi musu jawabai dangane da ƙasashe irin su Faransa da ƙasashe maƙwabta wanda Faransa take ingiza su wurin yi musu abubuwa mabambanta. Sannan an yi kira ga dukkanin al'umma da ke ƙasa wajen buɗe idanunsu da kuma buɗe kunnuwansu wurin ji da kuma sauraron dukkanin wasu abubuwa wanda yake faruwa, wanda suka ga ba su gane mishi ba, su ainihin sanar da wanda alhakin hakan yake rataye a kansu. Sannan kuma ƙarshen.